Masu kalmar da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke tattaunawa da ku game da hukuncin zakka a cikin addinin musulunci, a inda bayani muka koro shi har muka kawo bayani game da dukiyar ƙaramin yaro wanda bai balaga ba da kuma mahaukaci, shin za a fitar musu zakka ko ba za a fitar musu zakka ba. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, mun ji cewa malamai sun kasu gida biyu. Wasu malamai suna ganin ƙaramin yaro da mahaukaci babu zakka a cikin dukiyarsu, domin ita zakka ibada ce tsantsa, ba a kallon wanda bai da hankali ko ƙaramin yaro. So da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa an ɗauki abin rubutu ga mahaukaci da ƙaramin yaro. Sai wasu malamai suka ce a'a, ita zakka tana da alaƙa da dukiya ne, ba wai tana da alaƙa da mai dukiya ba. Don haka za a fidda zakka a cikin dukiyar ƙaramin yaro. Me hujjar ku ko kuma me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. A cikin ansan zakka akwai tsarkin zuciya, akwai kuma tsarkin ainihin wato ainihin ita kanta dukiya. Allah maɗaukakin sarki yana magana game da zakkar zuciya, ana ce Allah yana cewa qad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya tsarkake ainihin zuciyar shi ya ainihin tsira ya rabu. Da haka ita zakka tana ainihin tsarkake ainihin zukata. To sai wani zai iya cewa to ai an kaji ana batun tsarki, to ana magana ne ga mai zunubi. Sai suka ce ana batun wannan agalabiya kenan, amma ba a rasa istisna'at. To mun muku alƙawarin amsoshi ko kuma dalilan malaman da suke cewa fidda zakka a cikin dukiyar ƙaramin yaro. Ga wani dalilin su na gaba. Dalilin su na gaba cikin dalilai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya aiki ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban shi zuwa ƙasan Yaman, Mu'azu ɗan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce mishi ka je ƙasar Yaman, idan ka je ka karantar da su addinin musulunci, sa'an nan ka karantar da su, ka fahimtar da su, ka ilmantar da su annallaha iftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim, lalle Allah ta'ala ya farlanta musu zakka, sai ya ce fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu. Kaga anan ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dukiyar ya kalla, ba masu dukiyar ba. Da haka in dai dukiya ta kai zakka, to za a fitar da zakka, ko da ko mai dukiyar bai da hankali, ko da kuma bai balaga ba. Abu na uku ko kuma dalili na uku cikin dalilan wanda suke ganin a fitar zakka ga dukiyar mahaukaci da ƙaramin yaro, suka ce ita zakka da kake ganinta haƙƙi ne na ɗan adam. Don haka da baligi da ƙaramin yaro da mace da namiji da mai hankali da mara hankali sai sun fidda ainihin zakka. Me yasa muka ce haƙƙi ne na ɗan adam? In aka ɗauki dukiyar, ai mutane ake baiwa. To tunda haƙƙin mutane ne, a batun haƙƙin mutane babu batun mai hankali ko mahaukaci. Sai suka ba da misali, yanzu da mahaukaci zai zo ya tarar da motar ka a ƙofar gidanka, ko ya maka kwatsa-kwatsa da gilas ɗinka, ya faffasa maka gilas ɗinta, kaga bai da hankali. Yanzu wannan ya taɓa dukiyarka ko bai taɓa dukiyarka ba? Ya taɓa haƙƙinka ko bai taɓa haƙƙinka ba? Amsa nan ya taɓa maka haƙƙi. To a shari'a musulunci sai an biya ka. Waye zai biya ka? Shine uban gidansa, mai gidan shi, mahaifinsa ko ɗansa. Idan ya zama shi mahaukaci bai da dukiyar da za a biya haƙƙin wanda aka taɓa haƙƙin shi. Idan ya zo kuma yana da haƙƙi fa, wato yana da dukiya fa, min babi aula kai tsaye sai a ɗauki dukiyar shi a biya. Haka nan ƙaramin yaro, idan ƙaramin yaro ya je ya ɓarna, to a shari'ar musulunci in ya taɓa maka haƙƙi, kana da damar ka ce a biya ka. Ba zai yiwu a ce ai ƙaramin yaro ba ne shi kenan ai shari'a ba ta hau kan shi ba, an ci banza. A'a, kaman kawai ka aje motar ka sai ƙaramin yaro zai fasa maka glass, ko kuma ka aje buhun masara ka goyo shi a bayan mashin ko a bayan mota sai ya zo ya yanka shi. Kai kana ta tafiya baka sani ba, sai shinkafa ka te ta zubewa, masarar ka te ta zubewa, shikenan sai a ce ƙaramin yaro ne. A'a, Ƙaramin yaro ne ya yi babban aiki, ya yi asarar dukiya, to sai an biya. To sai suka ce yanda idan ƙaramin yaro ya yi ɓarna ake biya, to haka nan idan dukiyar shi ta kai zakka za a fitar da zakka. Wannan daidai ijtihadi ne na malamai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mu ma da muka karanta, Allah madaukakin sarki ya saka man da alkhairi. Kuma da kuke saurare, Allah gaba ɗaya ya haɗa mu da ku a cikin jannatun na'im. Don haka kullum dai fidda zakka alkhairi ne. Sa'annan wasu za su ce to idan aka fidda zakka ƙaramin yaro ai za ta ƙare. Sai malamai suka ce a ita zakka ba taɓa ƙarar da dukiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa malun min sadaqa, dukiya ba taɓa raguwa ba idan an yi sadaka. Sadaka ba ta lalata dukiya, sai dai ta haɓaka ta. Ai tun daga ta'arifin zakka, in ba ku manta ba a shirin da ya gabata mun ji abin da Larabawa suke nufi da azzakatu shine annama'u wa ziyada, bunƙasa da ƙari. Da haka ita zakka ba ta tauye ainihin dukiya. Duk lokacin da ka fidda zakka za ga dukiya ka ƙara haɓaka kake. Kuma za ka fahimci haka, ka kalli masu kuɗin mu da suke fidda zakka, kullum ba sa ci baya, kullum ƙara bunƙasa dukiyarsu take yi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a kullum idan garin Allah ya waye, mala'iku biyu suna sauka, ɗaya yana cewa Allahumma a'ti mumfikan khalafan, ɗayan yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda yake ɗaukan dukiyar shi yake bayarwa, ya Allah ka mayar mai da abin da ya ba da, ya Allah ka haɓaka mishi dukiyarsa. Wanda kuma ya zama ƙyanƙyamo, baya sadaka, baya zakka, baya ba da haƙƙin Allah, ya Allah ka aiko mai da musiba, ya Allah ka aiko mai da tashi hankali, ya Allah ka kawo mishi gobara, ya Allah ka kawo mishi lalacewar mota da hatsari. Sai ga mutum yana da dukiya amma yau yayi gobara, gobe an rushe gidansa, jibi gobara ta tashi, gata manaja ya gudu, matsaloli su ta tasowa saboda ba a fidda zakar Allah. Amma idan mutum ya zama yana fidda zakar Allah, za ga Allah madaukakin sarki yana haɓaka ainihin dukiyar shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu a cikin bayinsa masu kiyaye dokokinsa. Abu na gaba, yan uwa musulmi, zakka shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da mu da fidda ita. Ba don komai ba, a cikin fidda ita akwai alkhairi, akwai sa'ada. Ayoyi da yawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sun tabbatar da haka. Kamar ayar da muka sha karantawa a cikin wannan shiri, Allah yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan, ku karɓa zakka daga cikin dukiyoyinsu. Cikin fa'idodin da zakka take bayarwa, Allah ya ce tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha. Ba da zakka yana tsarkake zuciya, yana sa mutum ya ga zuciyar shi ta zama kyakkyawa farasal, kuma yana tsarkake dukiya. Yan matsalolin da mutum yake samu ne yau da gobe, za ga Allah maɗaukakin sarki yana yaye mai kuma yana toshe mishi matsaloli. Yan uwa musulmi, a cikin yaye ma mutane bakin ciki akwai alkhairi. Ita zakka akwai hikima a cikinta. Duk lokacin da ka ɗauki zakka ka ba mutum, za ga ya ji daɗi. Mutum nawa ne aka ba su zakka suka miƙe? A daidai nan muke so mu tambayi ga 'yan uwa mawadata masu kuɗi waɗanda suke yin abin da bai kamata ba. Za ga mutum yana da dukiya zai fidda zakkar naira miliyan 1. Idan ya tashi sai ka ga yana raba naira dubu dubu a cikin envelope, ko 500 500, ko 3,000 3,000, ko 5,000 5,000, ko 20,000 20,000, yana ba da zakka. Abin da muke cewa, da ba haka kai ba da yafi, musamman masu ba da naira dubu dubu ko 500 500. To yanzu ka ba mutum dubu naira dubu a matsayin zakka, yana shan kwana ya shiga kasuwa, shikenan suna yin ido huɗu da mai kayan miya, ba shikenan magana ta kare ba, naira dubu ta tafi. Amma ina laifin mutumin da naira 5,000 take baya sha'awa, ka ɗauki naira 50,000 ka ce algaba ta malam ga zakka. Idan Allah ya taimake shi za ga daga nan ya miƙe. Musamman masu ƙananan sana'o'i, wani za ka ga jalin shi gaba ɗaya bai wuce naira 500 ba ko kuma naira 5,000 ba, amma haka yake biyan kuɗin makaranta, yake biyan haya. Me tsammanin ka idan ka ɗauki 50,000 ka bashi? Dama can ba zaune gari banza ba ne, yana da sana'a, ya iya siye da siyarwa, ya saba kasuwanci. Kana bashi wannan dukiyar sai ga ya ci gaba da kasuwanci, sai ga ka raba da talauci. Ko kuma ka ɗauki naira 500,000 ka bashi, ko naira miliyan 1, gwargwadon dukiyar da ka fitar ka ba da mai kauri. Amma irin abin nan da ake ana ba mutane naira 200, 300 300, gaskiya wannan ba a haƙƙaƙa manufar shari'ar musulunci ba. Domin ita shari'ar musulunci tana so ne a taƙaita talakawa, ya zama mutane sun samu wadata. Allah ya datar da mu. Don haka idan ka ba mutum zakka za ka samu tsarki ko za ka samu addu'a. Mafi yawancin masu kuɗin da suke yin Ba da zakka, za ga talakawan gari suna musu addu'a, ko fitowa za ka yi, Allah ya kiyaye alhaji, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya sauke ka lafiya, a dawo lafiya alhaji, kwana nawa za ka yi? Ce zan yi sati ɗaya, sati ɗaya, Allah kwana 3 ka dawo. Ba dan koyon ba, saboda idan yana gari suna ɗan lasawa, amma idan ka zama ƙyanƙyamo sai ga ka zo wucewa mutanen unguwarku babu mai kallon ka, kana bi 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 a mota, babu wanda ya kalle ka, saboda baka tausaya musu ba. Idan ka mutu sai ka ji ana cewa Allah raka taki gona. Yanzu mutum nawa ne a cikin mu yake mutuwa sai ka ji an ce ya mutu ya bar biliyan kaza ko 100,000 kaza. Idan ka kalle shi zaka ɗauka shi ma yana da buƙata a bashi zakar, nan ko yana da kuɗi, shi bai cin ma ballantana ya ba wani. Don haka idan kana fidda zakka zaka samu tsarkin zuciya, zaka samu tsarkin dukiya, kuma zaka samu addu'o'in talakawa. Bayan wannan, Allah maɗaukin sarki ya faɗi albarkar da yake sa ma dukiyar zakka. Allah yana cewa wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Suratul Rum aya ta 39. Allah ta'ala yana cewa wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Duk abin da kuka ba da na riba, dukiyar riba, wai dan kuna so ku haɓaka dukiyar mutane da ita, wallahi ba za ku samu ƙarin komai a wajen Allah ba. Mutumin da yake ba da bashin naira 10,000, idan aka zo biyan shi a bashi 15,000 ko 13,000, zai ta badawa kuma ana ta bashi, amma kullun jiya yau za ka ga babu ci gaba, babu albarka a ciki. Amma sai Allah ya ce wa ma ataytum min zakatin, amma duk abin da kuka ɗauka kuka ba da na zakka, turiduna wajha Allah, a lokacin da kuka ba da kuna nufin yardar Allah, Allah ya ce fa'ula'ika humul mudha'ifun, irin waɗannan su ne ake ruɓanya musu dukiyarsu. Allahu akbar. Ka kalli bambanci ƙarara. Wannan ya ɗauki dukiyar shi ya ba da 10,000 da sunan a dawo mishi da 15,000, sai ka ga babu albarka a ciki. Wanda kuma ya ɗauki dukiyar shi ya ba da bai da buƙatar a dawo mishi da ita, amma sai Allah ta'ala ya dawo mishi da ita kuma ya ninka mai. Wallahi da masu kuɗi waɗanda suke ganin talauci ya tunkaro dukiyarsu ko kuma taɓarɓarewar arziki ya tunkaro dukiyarsu za su yi dirasar wannan ayar, da sun gane cewa babu abin da yake lalata tattalin arziki kaman ba da riba, babu abin da yake haɓaka dukiya kaman sadaka da zakka. Mutumin da ya ɗauki kuɗin shi da sunan ai mai ƙarin kuɗin ruwa, to wannan kuɗin ruwan koma yake kuɗin wuta. Amma wanda ya ɗauki dukiyar shi da sunan ya ba da sadaka ta tafi ba za ta dawo ba, sai Allah ya ce fa'ula'ika humul mudhifuna, irin waɗannan su ne waɗanda ake ninka musu dukiyarsu. Da haka ‘yan uwa musulmi, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu addini, sannan Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da karanta alƙur'ani da fahimtar shi da aiki da shi. Bayan wannan, hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari da Imam Muslim, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tasaddaqa bi adli tamratin, duk wanda yayi sadaka da gwargwadon ainihin dabino, min kasbin tayyibin, cikin dukiya wacce take ta halali, wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, amma fa ka ji ka sani Allah bai ansan duk wani aikin alkhairi da aka yi da dukiya matuƙar dukiyar idan ta zama ta haramun ne. Fa inna Allah ya taqabbaluha bi yaminihi, idan ka ɗauki sadaka ka ba da ko ka fidda zakka, Allah zai karɓi wannan zakkar da hannun shi na dama. Summa yurabbiha li sahibiha, sa'annan Allah maɗaukin sarki ya dinga renon wannan sadaka ga wanda ya ba da ita. Idan ka ɗauki sadaka ka bayar, to Allah zai karɓa, kuma Allah zai dinga renon wannan dukiya da ka fitar ta zakka ko ta sadaka. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda ɗayan ku yake ainihin renon ɗan ƙaramin dokinsa. Idan mutum aka haifan mishi doki ɗan ƙarami, ga ma'abota kiwon doki ko kuma raƙumi ko kuma tinkiya ko kuma wani abu makamancin wannan, ɗan abin da aka haife shi ɗan jinini ɗan ƙaramin nan, ba ɗaya za ka ga ana kiwon shi ba a hankali a hankali kamar saniya, tun yana ɗan maraƙi har ya girma har ya zama ainihin wato babban sa.
A zo a sayar da shi ko a yanka shi. To yanda ake renon dabbobi suna ƙanana, haka nan Allah maɗaukin sarki yake renon sadaka, tana girma, Allah yana kula da ita hatta ta kuna mithla aljabal, har sai ta kai girman dutse. Allahu akbar. Wani reno sai reno wanda Allah ta'ala yi. Idan dai ɗayanku zai iya renon dabba ta girma ya kai ingarman doki, to idan ko Allah ya reno dukiya, aiko ta gama girma. Don haka abin da muke so mu fahimta a nan, ita zakka da sadaka haɓaka dukiya take yi, ba ta tauye ainihin dukiya. Kamar yadda ƙin ba da zakka da ƙin ba da sadaka barazana ne a cikin addinin musulunci, sannan barazana ne ga dukiyar mai dukiya. Hadisi ya tabbata cikin ainihin hadis da cikin Sahih Bukhari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man atahu Allahu malan, duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi ainihin dukiya, falam yu'addi zakatahu, sai ya zama dukiyar nan da Allah ya ba mutum bai fidda zakka a cikin wannan dukiya ba, face ranar tashin alkiyama muthila lahu yawmul qiyamati shuja'an aqra lahu zabibatani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face an mayar da mishi da ainihin wannan dukiyar wani irin ingarman maciji. Subhanallah, maciji Allah zai mai da dukiyar wannan macijin yana da ainihin harshe ko kuma kai guda biyu, yana saran shi, yana cizon shi, yana ainihin kai mishi hari. Maimakon dukiyar Allah ya mai da ita ainihin maciji, sai ka ji yana cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskarka. Da haka duk wanda yake da dukiya bai fidda zakka, to fa ya ji ya sani cewa wannan dukiya za ta koma maciji, Allah maɗaukin sarki ya dinga azabtar da shi da ainihin wannan maciji. Allah ka tsare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wata aya cikin Suratul Ali Imran aya ta 180. Allah yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, waɗannan da suke yin rowa da dukiyar da Allah ta'ala ya ba su, kada su yi tsammanin alkhairi ne a gare su. Kana da kuɗi baka sakka, kana da kuɗi baka sadaka, kana da kuɗi baka kyautata ma bayan Allah, to kar ka ɗauka wai kai wayo gare ka ko ka take ko kuma ka iya taku. A'a, ba alkhairi ba ne. Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, hanyar haka sharri ne a gare su. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, da sannu za su ɗanɗana azaba da abin da suka ainihin wato yi rowa da shi. Wannan dukiyar sai Allah ya mai da ita ainihin maciji a azabtar da su bihi. Allah ya ce walillahi, ka ji ka sani ga Allah kadai mirathu samawatul ardi, taskar arzikin sammai da kasai yake. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ta'ala mai ba da labari ne game da abin da ku kasance kuna aikatawa. Waɗannan ayoyi ko kuma wannan aya tana so ta tabbatar mana da cewa dukiya ba taka bace, kai gadi kawai Allah ya baka. Allah ya baka kula da dukiyar ne, amma dukiyar ba taka bace, ta Allah ce. Da haka hadisai da yawa da ayoyi suna ainihin tsoratar da mu da kin ba da zakka. Hadisin da zan rufe da shi shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai tsawo. Zan yi amfani da wannan yan daƙiƙan da suka rage in karanta wani ɓangare daga ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma min sahibi zahabin wala fiddatin, babu wani mutumin da yake da zinare ko azurfa, yake da naira ko yake da dala, la yu'addi minha haqqaha, alhali ga dukiyar ba a fidda zakka, ba a fidda haƙƙin Allah a ciki, illa idza kana yawmul qiyamati suffihat lahu safa'ihu min narin, face an mayar musu da shi wani faranti ko wani shimfiɗa ko wani lalas na ainihin wuta. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannama fa yukwa biha jambuhu wa junubuhu wa zuhuruhu kullama baridat uiddat lahu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin hatta yuqda bayna al-ibad fayura sabiluhu imma ila al-jannati wa imma ila an-nar.
Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani mutum ma'abocin zinare da azurfa, naira da dala da sefa baya fidda zakka face Allah madaukakin sarki ya mai da shi kamar wani faranti na wutan jahannama, a dinga ƙona shi da shi. Sai a mai da neranka garwashin wuta, dala a mai da ta garwashin wuta, sai a zo sai a ɗaɗana mishi a kuncin shi, a ɗaɗana mishi a gefen shi, a gadon bayan shi, ana azabtar da shi da wannan dukiya. Duk lokacin da wannan garwashi ya sanyi, wa iddat lahu, sai a mayar da shi, a mai da shi mai tsananin zafi. Misali idan zafin ya sanyi, duk azabar ta liƙe a jikin mai dukiyar, sai a ɗauko sai a mai da shi wata sabuwar garwashi mai musifar tsananin zafi. Za a dinga yi mishi azaba a wani yini kana miqdaru 50 alfasana, gwargwadon tsawon shi shekara 50,000. Ana tsaye filin kiyama, shi ana nan ana ta mishi azaba tun gabanin a yi hisabi fa. Wanda bai fidda zakka za a fa ɗanɗana mishi kuɗe shi. Allah ka tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa talaka sai sun shiga aljannar shekara 500 gabanin masu kuɗi su shiga. Shi yasa dukiya mafi yawancinta ba alkhairi ba ne. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle abin sani dukiyoyi da 'ya'ya fitina ne, amma ba kowace dukiya bace take fitina. Dukiya take fitina ita ce dukiyar da ba a fidda haƙƙin Allah a ciki ba. Ba kowace 'ya'ya ba ne suke da fitina. 'Ya'yan da suke fitina su ne 'ya'yan da ba a ba su tarbiyya ba, ballantana su bauta ma Allah ko su yi ma iyayensu ainihin addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce za a taya mishi azaba a wannan yini shekara 50,000 hatta yi ƙuda bainal ibadi, har lokacin da Allah zai yi wato zai yi hukunci tsakanin ainihin bayi. Fayura sabiluhu imma ila aljannati wa imma ila nar. Daga nan kuma zai ga ainihin masaukin shi ko dai a wuta ko kuma aljanna. To ya Allah ka samu a cikin aljanna. Malam Kabira na mun lokaci yayi, dole in tattara ina wa ina wa in tsaya a nan. Abin da faɗa daidai ina roƙon Allah ya bani lada, wanda ne kuskure Allah ya gafarta min ni da ku. Allah nake roƙo ya sa mu a cikin ainihin jannatun na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria, Malam Musa Suleiman wanda yake lura da ainihin kyamara, da sauran abokan shiri na da abokan da ainihin ma'aikatan gidan talabijin na Wisal, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.